Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda da ni'iman shi ne ayyuka suke kyautata. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya halicci duniya da lahira ya kuma sanya lahira ita ce matabbata. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya halicci ƙasai da sammai ya kuma sanya rana da taurari da wata. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya sanya mana rayuwa ba don komi ba sai domin ya jaraba mu ya ga wanda ayyukansa suka kyautata. Ina mai shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya mai girma da ɗaukaka. Ina mai shaidawa lallai Annabi Muhammadu bawan shi ne kuma manzan shi ne. Ya Allah, ka yi daɗin tsira da aminci ga wannan bawa naka, wanda yake shi ne hasken duhu, fitilar dare, gwarzon tafarkin gaskiya. Allah, ka yi daɗin tsira ga wannan bawa naka da sahabbansa da alayensa da dukkanin tabi'ansa da dukkanin waɗanda suka bi tafarkinsu akan gaskiya har zuwa ranar alkiyama. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, ina mai maku marhaban da haɗuwanmu a wannan rana mai albarka, a wannan waje mai albarka, a wannan rana ta Juma'a, 4 ga watan 4, Rabi'ul Thani, shekara ta 1444 daidai hijiran manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yini na 20 ga watan 11 shekara ta 2020 mailadiya. Ubangiji ta'ala ya yi mana muwafaka da ayyuka na alkhairi, yadda kuma ya tara mu a nan, ya tara mu a cikin gidan aljanna Firdausi a ƙarƙashin tutar shugaban masu da'awa Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Taken huɗubar mu a yau shine ayyukan ƙwarai da falalarsu da ribar da ake samu a ƙarƙashinsu. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, mu ji tsoron Allah a duk inda muke, mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki a kan ni'imomin shi da falalarsa da yake zubawa a gare mu a yau da gobe da kullum. Domin godiyan nan da muke yi ma Allah Maɗaukakin Sarki, da ita ne zai ƙara mana wannan ni'imomi nashi. Mu yi dubi akan yanayin duniya da yanayin yadda lokuta suke zuwa suna shuɗewa, yau da gobe, dare da rana, satuttuka, watanni, shekaru, da yadda suke zuwa suna shuɗewa. Ya kamata mu lura da abubuwan da suke ƙunsa, me suke ɗiba suna wucewa da shi daga gare mu. Mu yi wa kanmu hisabi mu ga shin waɗanne ayyuka muke ƙunsawa a cikin lokutan nan namu waɗanda suke zuwa suna wuce mu yau da gobe. Domin a rayuwa ta mumini babu wata daraja da wani girma da wata ɗaukaka da gamdakatar da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi wa bawa bayan ya yi mashi muwafaƙa da shiga musulunci, babu wata daraja irin Allah ta'ala ya yi maka gamdakatar da ayyuka na alkhairi. Babu wani girma, babu wata baiwa wadda Allah zai ba bawa a ce yana da wata baiwa mai girma irin a ce Allah ya bashi baiwar yawan ayyuka na alkhairi. Domin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗi mana a cikin hadisi ingantacce inda yake cewa idza arada Allahu bi abdin khairan ista'mala. Idan har Allah Maɗaukakin Sarki ya so wani alkhairi ga bawa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi amfani da wannan bawan. Sahabbai ba su gane ba, ridwanallahi ta'ala alaihi, ba su gane ba, sai suke tambayar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kaifa yasta'miluhu ya Rasulallah, yaya Allah zai yi amfani da bawa ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yuwaffiquhu li amalin salihin qabla al-maut. Shine Allah ya yi bawa gamdakatar Da aikata ayyuka na ƙwarai, kyawawan ayyuka gabanin mutum ya mutu. Ashe babu wata falala da girma da gamdakatar irin ka samu kyawawan ayyuka a duniyarka domin su amfane ka duniyarka da lahirarka. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa inda yake cewa man amila salihan min zakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce lallai ne duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, mace ne ko namiji, alhali yana tare da imani, Ubangiji ta'ala ya ce falanuhyiyannahu, lallai ne wannan za mu rayar da shi hayatan tayyibatan, rayuwa yardadda, rayuwa mai sauƙi, rayuwa mai daɗi a cikin wannan duniya da lahiran shi kuma. Ashe idan muka dubi yanayin rayuwar da muke cikinta a yau da irin kunci na rayuwa da ake fama da shi a nan da can da ko'ina a sassan duniya baki ɗaya, za mu ga cewa akwai nau'i na ƙasuru, akwai nau'i na tauye kyawawan ayyuka da muke. Da a ce muna tsayawa muna kyawawan ayyuka, wallahi tallahi da Allah ya rayar da mu rayuwa kyakkyawa da daɗin rayuwa wadda babu kunci a cikinta. Don haka ya ku ‘yan uwana masu albarka, Ubangiji ta'ala yana yi wa bawa gamdakatar da aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai, idan an ce aiki na ƙwarai, to aiki ne wanda yake zuwa ƙarƙashin tuta ta musulunci, ƙarƙashin shari'ar musulunci. Aiki ne wanda sai idan shari'ar musulunci ta yarda da shi, na farko kenan daga cikin sharuɗa na ayyukan ƙwarai. Ya zamanto shari'ar musulunci ta yarda da shi, ta amince da wannan aikin. Na biyu, ya zamanto ka yi shi domin neman kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Ka yi shi ba don wani abu na duniya ba, tsantsa kana mai ikhlasi, tsantsar ikhlasi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. A nan ne wannan aiki yake zama na ƙwarai. Abu na gaba kuma, aiki bai zama na ƙwarai sai ka yi koyi da koyarwar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk wani aikin da zai zo ba ƙarƙashin koyarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wannan ba za a taɓa kiran shi aiki na ƙwarai ba. Abu na gaba kuma, aiki na ƙwarai yana zuwa ne a inda musulmi ne yake yin wannan aikin, ba kafiri ba kuma ba munafiki ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari akan ayyuka na kafirai, duk yadda za su yi aiki, Ubangiji ta'ala baya karɓan aikinsu. Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabun. Duk abin da za su bayar domin taimako da kirarin da suke na kawar da talauci, amma sai mu lura da abubuwan da suke saƙalawa a ciki waɗanda koyarwar musulunci bata yadda da su ba da yawan gaske. Mu dubi zuwa ga irin waɗansu munazzamat al'auniya, waɗansu organizations, ƙungiyoyi waɗanda suke zuwa domin bayar da taimako ga ɗan adam. Mu dubi yadda suke aiki tukuru wajen bayar da waɗannan taimako da suke, duk da cewa a cikin taimakon nan da suke bayarwa, in muka duba za mu ga sun lulluɓe shi ta kowane fanni da abubuwa na riba da abubuwa waɗanda ba koyarwa ne na musulunci ba. To za su gama wannan taimako nasu, ƙarshe ya zamanto asara gare su. Ubangiji ta'ala ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Za mu zo da ayyukan nan da suka aikata, mu sanya shi ya zamanto tambatsatse, tarwatsatse, ba shi da wata kima, ba shi da wani amfani a wajen Allah Maɗaukakin sarki, kuma ba zai amfane su da komi ba su ɗin ma. Sannan kuma aiki baya zuwa ya zamanto na ƙwarai sai idan ya zanto daga mumini khalis mumini, bayan ya bi dukkanin waɗancan sharuɗa da muka ambata. Munafiki dan ya yi aiki na ƙwarai, ya gina makarantu, ya gina masallatai, amma kuma yana ɓoye kafirci a cikin zuciyar shi, Wannan aiki nashi Ubangiji ta'ala baya buƙatar shi, ba zai karɓi ire-iren waɗannan ayyuka na munafukai ba. Wai wani an je gidan shi za a karɓi taimako, ya yi alkawarin a zo a karɓi taimako domin a gina masallatai da waɗansu makarantu. Bayan an je an zauna ana jiran ya fito, ko da ya fito ya ga mutane zazzane, ya ga malamai zazzane, sai yake tambaya, a wai ina 'yan jarida, ina 'yan gidan rediyo, ina 'yan gidan talabishin, ya ba su zo ba, ya za a yi? Ya ba da dukiyar shi haka kawai ba ɗauka aka yaɗa ba, duniya ta sani. Shi ba zai yi aiki irin wannan ba, baya aikin gawar shanu. Allah ta'ala ya kare mu. Don haka idan muka duba muka ga su Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukai, duk ayyukan da suka aikata Ubangiji ta'ala baya karɓansu. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Lallai Allah yana shaidawa kuma ya sani, haƙiƙanin sani cewa su munafukai ƙarya suke, duk abin da suka kawo na taimako na wani abin nan don ci gaban addini, matuƙar ba sun yi shi don Allah ba ne, Allah ya ce ƙarya suke yi, Allah ya sani. Allah ta'ala ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah, lallai munafukai suna ƙoƙarin yaudarar Allah. Allah ya ce wa huwa khadi'uhum, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai mayar masu da wannan yaudara zuwa gare su. Wa idza qamu ila salati qamu kusala, in suka miƙe zuwa ga sallah sai su miƙe suna cikin kasala. Wa yura'una nasa, suna masu nuna wa mutane cewa ai su suna cikin masu yin sallah. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai ɗan kaɗan, shi ma domin mutane su gani su yarda da cewa su musulmai ne. Ubangiji ta'ala ya ce la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Su waɗannan nau'ukan na kafirai, wannan nau'i ne ma na waɗanda suke na munafukai, nau'i ne na waɗanda suke kafirai ne ma, sun fita daga cikin musulunci ɗin. Allah ta'ala ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah. Babu abin da yasa Ubangiji ta'ala ya ƙi karɓan wannan nafaka, wannan ciyarwar da suke, wannan taimakon da suke bayarwa, illa annahum kafaru billahi, sai dai min su sun kasance sun kafircewa Allah ne madaukakin sarki. Wala yunfiquna wala illa annahum kafaru billahi wa rasulihi wa bi rasulihi, sun kafircewa Allah, sun kafircewa manzon shi. Wala ya'tuna salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun, ba sa bayarwa ma sai bisa ga tilasci. Lokacin da za su ga cewa waɗansu sun dage suna bayarwa daga cikin muminai, sai su ji kunya domin kada su ma a ce ba sa bayarwa, sai su fitar su bayar domin taimakon al'umma. Allah ta'ala ya san waɗannan. Ubangiji ta'ala ya kare mu daga nau'i na munafinci irin wannan. Idan muka yi dubi zuwa ga rayuwa ta sahabbai, Allah ta'ala ya ƙara masu yarda, za mu ga yadda suka kasance suna da dako, suna da dagewa akan ayyuka na ƙwarai da kyawawan ayyuka. Wata rana sahabbai suka yi ƙungiya, talakawa daga cikinsu suka yi ƙungiya, suka shirya, suka tafi zuwa wajen manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, suka kai mashi kuka suna cewa ya Rasulallahi, zahaba ahlud duthuri bil ujuri, suna cewa ya manzan Allah, haƙiƙa masu kuɗi sun tafi da lada, sun tafi da ladaddaki. Menene yasa suka ce haka? Yusalluna kama nusalli, suka ce masu kuɗi suna sallah kamar yadda mu ma muke yin sallah. Ta nan wajen kaga an yi duro, tunda suna sallah daidai da yadda suke sallah, lada iri ɗaya. Yasumuna kama nasum, suna azumi kamar yadda muke yin azumi. Ta nan wajen ma kaga an yi daidai. Amma kuma suka ce wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma kuma suna yin sadaka, suna ciyarwa, suna gina masallatai, suna gina makarantu na islamiyya, suna gina bohol, suna gina abubuwa na ci gaban al'umma waɗanda ake samun lada mai tarin yawa ta wannan ƙarƙashin waɗannan ayyuka. Amma mu kuma ba ma yin wannan, ba mu da damar da za mu yi wannan, domin ba mu da dukiyar da za mu fitar mu gina masallatai kamar yadda suka gina waɗannan masallatai. Domin idan muka duba za mu ga gina masallaci aiki ne mai girman gaske wanda yake jawo wa mutum ladaddaki masu tarin yawa.
Ba ma a rayuwar shi ba, har lokacin da yake kwance a cikin kabarin shi. Nan ayyuka ne kamar misalin mutum ya je ya buɗe wani hisabi ne a banki, kamar ka je ka buɗe wani account ne a banki kawai, account na lada a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda duk ya gina masallaci, duk lokacin da aka ce mutane sun shiga wannan masallaci sun yi sallah a cikin shi, to yana da ladar duk adadin yawan waɗannan mutane da suka yi sallah a cikin shi. Idan bohol ka gina, kocin naka ya sha wannan ruwa, ya amfana da wannan ruwa, kana da ladan shi. Don haka kana kwance a cikin kabarinka, sai dai kawai ka dinga ganin alert alert yana ta shigowa duk sakan, kai ta ganin alert suna ta shigowa babu ƙaƙƙautawa kawai. Ashe ayyuka ne masu daraja, masu kima, masu albarka. Talakawa suka ce, ya manzan Allah, ba mu da damar da za mu yi wannan. Amma manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai a nan wajen ya ba su wata sata amsa, ya ba su wani liket. Ya ce, to awalaisa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, shin kuma Allah Maɗaukakin Sarki bai sanya maku abin da za ku yi sadaka da shi ba? Fa kullu tahlilatin sadaqa, kowane mutum ya buɗe baki ya ce la ilaha illallah sadaka ce, wa kullu takbiratin sadaka, mutum ya ce Allahu akbar sadaka ce, mutum ya ce alhamdulillahi sadaka ce, mutum ma ya ɗauke ainihin wani abu wanda zai cutar da mutane akan hanyar su, shi ma wannan sadaka ce. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce wa fi bid'i ahadukum sadaka, kai har akan gabar ɗan uwanku ma akwai sadaka. Wato mutum ya kwanta da iyalin shi ya biya buƙatar shi, shi ma a nan wajen yana da ainihin sadaka, yana da lada mai tarin yawa. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, a ya'tiya ahaduna shahwatahu wa yakunu fiha ajr? Suka ce, ya manzan Allah, shin ɗayan mu zai zo wa sha'awar shi ya biya sha'awar shi kuma a ce yana da lada a ciki? Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ce, ya kuke gani da ya je ya biya wannan sha'awa tashi zuwa ga inda yake haramun ne, shin kuna ganin yana da zunubi? Suka ce yana da zunubi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne idan ya sanya ya biya buƙatar shi a inda Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta mashi. Don haka ya ku ‘yan uwana masu albarka, talakawa da masu kuɗi, akwai ayyuka na alkhairi daban-daban waɗanda Ubangiji ta'ala ya yi wa mutane, wato ya sauƙaƙa wa mutane su ta hanyoyi daban-daban waɗanda mutum zai iya yi ya samu lada mai tarin yawa. In muka duba da yawa za mu ga waɗansu attajirai da yawa ba su da daman da za su tsaya su dinga waɗannan abubuwa na yawan kabarbari da yawan wato zikirin Allah Maɗaukakin Sarki, saboda yawan shagaltuwa da wannan hidima ta wannan dukiya da suka tara. Amma kuma waɗansu Allah ta'ala yakan masu gamdakatar, yakan masu muwafaka, a tare da hakan sai kaga sun dage kuma suna ayyuka na alkhairi, sun dage kuma suna yawan ambatan Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka waɗannan sahabbai suka koma suna ta wannan ayyuka, suka riƙe waɗannan talakawa suka dinga wannan ayyuka. Bayan kwana biyu masu kuɗi su ma dako suke, ba rayuwa suke irin tamu ba, ba su shagaltu da neman duniyan kaɗai ba, suna neman duniyansu da lahiransu ne a lokaci guda, balma suna fifita neman lahirar ne fiye da neman duniyan. Don haka suka sa ido sai suka gano waɗannan talakawan ga wani aiki nan da suka dage suna yin shi mai yawa domin samun ladaddaki masu yawa. Suka gane suna yawan kabarbari, suna yawan hailala, suna yawan godiyar Allah Maɗaukakin Sarki, sai su ma suka kama yi. Waɗannan talakawa bayan kwana biyu suka gane cewa masu kuɗin nan fa sun gano mu, su ma kuma yanzu sun kwafa suna ta yi. Sai suka sake yin ƙungiya suka koma ga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulallah, ai yanzu sun gano su ma irin aikin da muke gaba ɗaya daidai suke yi, kuma gashi kuma suna ta sadakan, suna ciyarwa da dukiyansu, mu dai har yanzu mun kasa kamo su.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wannan falalar Allah ce wadda yake baiwa wanda ya so. Don haka sai dai ku yi haƙuri a nan wajen kuma sun wuce ku. Ina masu kuɗin suke? Suna aikin tsakani ga Allah, ana gina makarantu, ana gina masallatai, ana gina malamai, ana gina al'umma, ana sauƙaƙewa al'umma zafi da raɗaɗi da ake ciki na ƙuncin rayuwa daban-daban. Da yawa waɗansu attajirai ne, waɗansu wato suna saye da sayarwa ne, business ne ayyukansu. Shin idan sun sawo irin wannan yanayi da ake ciki na tsadar abubuwa, na tsadan abubuwa na masurufi, abinci kan shi ya yi tsada matuƙar tsada, shin suna sauƙaƙewa talakawa kuwa? Ko kuwa sun koma kawai sun manta neman duniyar kaɗai suke yi, kuma har ma ƙila tatsa suke ƙoƙarin yi ga waɗannan talakawa nasu? Don haka ‘yan uwana masu albarka, mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, mu tsaya mu aikata ayyuka na alkhairi, akwai ladaddaki masu tarin yawa. Idan muka ƙara dubi zuwa cikin rayuwa ta sahabbai, Allah ta'ala ya ƙara masu yarda, za mu ga hadisi da Ambasa ibn Sufyan ya ruwaito, yake cewa na ji labari daga Ummu Habiba radiyallahu ta'ala anha. Ummu Habiba take cewa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, sallah raka'a 12 da mutum zai yi a cikin dare da yini na nafilfili, 4 kamin sallar azahar, 2 bayan sallar azahar, 2 bayan sallar magrib, 2 bayan sallar isha'i, 2 kamin fitowar alfijir. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce waɗannan salloli kawai da bawa yake yi, Ubangiji ta'ala yana sawa ana gina mashi gida a cikin gidan aljanna. Ummu Habiba radiyallahu ta'ala anha ta ce, tun da na ji wannan daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ban ƙara barin su ba a cikin rayuwata. Ambasa ibn Abi Sufyan ya ce ni kuma tun da na ji wannan daga Ummu Habiba ban ƙara barin su ba a cikin rayuwata. Amru bin Aus da ya ruwaito hadisi daga Ambasa ya ce ni ma tun da na ji daga Ambasa ban ƙara barin su ba a cikin rayuwata. Nu'man bin Salim shi ma da ya ji ya ce ni ma tun da na ji daga Amru bin Aus ban ƙara barin su ba a cikin rayuwata. Haka sahabbai suke riko da ayyuka na alkhairi. Wata rana tsakanin Abubakar da Umar akwai rigegeniya wajen ayyuka na alkhairi. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce a fitar a yi sadaka. Umar radiyallahu ta'ala anhu a wannan lokaci ya ga cewa aiko yau dama akwai wata dukiya da na samu, to yau zan yi aikin da sai na riga Abubakar ne Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Yau sai na yi aikin da Abubakar ba zai iya yin irin shi ba. Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ruga gida, ya je ya taro dukiyar nan tashi gaba ɗayanta, sannan ya raba ta gida biyu, ya ɗebo rabi niki-niki ya tafi zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gabatar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan dukiya, ya ce ya Umar, to me ka bar ma iyalinka ya Umar? Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce ya Rasulallah, na bar masu rabin wannan dukiya da na kawo. Yana nan zaune bai gushe ba sai ga Abubakar ne Siddiq radiyallahu ta'ala anhu yana ɗauke da kaya niki-niki masu tarin yawa. Ko da ya zo ya sauke gaban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Abubakar, me ka bar ma iyalinka? Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya ce ban ban masu komi ba sai Allah da manzan shi. Ban ban masu komi ba sai Allah da manzan shi. Haka sahabbai suka kasance suna rigegeniya, suna gaggawa wajen ayyuka na alkhairi. Don Allah mu yi mu hisabi a yau mu gani, shin mu muna ire-iren waɗannan ayyukan? Mu dubi ayyuka da muke gani waɗanda muna raina su, Muna ganin ba komi ba ne a cikin ayyuka na yau da gobe. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, an bijiro mani da ayyuka na al'ummata, kyawawansu da munanansu gabaki ɗaya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, daga cikin kyawawan ayyuka da na gani a cikin al'ummata shine aikin da mutum za yi na ɗauke wani abu da yake cutarwa a kan hanya, ya gusar da shi daga kan hanya don kada ya cutar da al'umma. Wannan abu muna ganin shi ƙanƙanin aiki ne, muna ganin shi ba komi ba ne, amma aiki ne mai daraja da kima da girma a wajen Allah maɗaukakin sarki. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, wallahi na ga wani mutumi yana shawagi, yana watayawa, yana zagaye, yana inda ya ga dama a cikin aljanna, ba don komi ba sai dalilin wata bishiya da ya gani akan hanya tana cutar da musulmai. Ya dage ya ce sai ya kawar da wannan bishiyan, kuma sai da ya kawar da ita. Sakamakon wannan ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi a cikin aljanna yana shawagi, yana yadda ya ga dama. La tahqiranna min al-ma'rufi shay'a. Kada ka raina kyakkyawan aiki komin kankantar shi. Domin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa, wallahi aljanna ta fi kusa da ɗayanku fiye da yadda hancin takalmin shi yake kusa da shi. Haka kuma wuta ta fi kusa da ɗayanku fiye da yadda hancin takalmin ɗan uwanku yake kusa da shi. Ma'ana, aljanna tana kusa da kai da ƙanƙanin aiki kawai da za ka yi na alkhairi. Kana yin wannan aiki, Allah maɗaukakin sarki ya karɓa maka, sai ka ga ka shiga aljanna sakamakon shi. Haka kuma karkaraina mummunan aiki komin ƙanƙanta shi, karkaraina shi, domin kana iya kasancewa kana cikin shi, Ubangiji ta'ala ya karɓi rayuwanka kuma sai ka shiga cikin wuta. Allah ta'ala ya kare mu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, daga cikin munanan ayyukan da aka bijiro mani da su na gani, akwai mutum ya ga ko kuma mutane su ga majina, kaki a cikin masallaci su kasa cirewa. Kaki a cikin masallaci su kasa cirewa. Ko da kau irin masallacin nan ne wanda yake turɓaya ne ma, ƙasa ce kawai a ciki, a ce su ga kaki su kasa cirewa. Kaga wannan yana nuni akan cewa idan al'umma suka yi ittifaki suna kallon mummunan aiki suka kasa kawar da shi, ko kuma suna kallon mummunan aiki suka dinga aikatawa suka daina aikata alkhairi, sai Ubangiji ta'ala ya buga masu wani bala'i ya faru a cikinsu. Don haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa, da yawa waɗansunku suna amfanuwa da sashenku da sashe, da ba dan wato ayyuka na alkhairi da waɗansu suke miƙewa da su ba, wallahi tallahi da bala'in da Allah ta'ala zai saukar a cikin al'umma mutane ba za su iya ɗaukan shi ba. Don haka manzan Allah, don haka Allah maɗaukakin sarki yake cewa, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ta'ala bai kasance zai buga masu wata azaba ya sanyo masu wani bala'i a cikin rayuwarsu na duniya ba, wa anta fihim, alhali kana cikin su manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ma'ana suna aiki da maganganunka, suna bin umarninka, suna ayyuka na alkhairi, da ba dan wannan ba da Ubangiji ta'ala ya azabtar da su tun a rayuwarsu ta duniya. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ta'ala bai kasance zai masu azaba ba alhali sun kasance suna yawan istighfari. A cikin al'umma aka sami waɗansu suna yawan istighfari, suna komawa zuwa ga Allah, da falalarsu sai Ubangiji ta'ala ya kare ƙasa, ya kare wato garuruwa, ya kare birane, ya kare al'umma daga bala'o'i daban-daban. Don haka babu wani abu da za mu yi a ire-iren waɗannan lokuta da muke a cikinsu irin mu koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, mu dage mu dinga ayyuka na alkhairi. Wallahi Allah maɗaukakin sarki sai ya gusan mana da waɗannan bala'o'i da ake ciki, ya kawo mana alkhairansa. Ubangiji ta'ala ya sada mu da waɗannan alkhairai nashi. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, ko da ba dan yabo da kuma sakamako na Allah maɗaukakin sarki da ya yi a kan masu aikata alkhairi ba, A ce kawai Allah ta'ala ya saka maka da aljanna, wannan ba ƙaramar falala bace ba, ba ƙaramar ɗaukaka bace ba gare ka. To ina ga kuma a ce tun a nan duniya Allah Maɗaukakin sarki ya gusar maka, ya kuranye maka waɗansu bala'o'i masu faruwa a yau da gobe. Aiki na alkhairi, Ubangiji ta'ala yakan kare maka zuri'anka da shi. Ubangiji ta'ala yakan kare maka wani bala'i da aiki na alkhairinka da kake aikatawa. Hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, inda yake cewa ya kasance daga cikin waɗanda suka gabace ku akwai waɗansu mutane su su uku da suka fita, suna cikin tafiya akan hanyarsu, dare ya yi masu, hadari ya taso, suka rasa inda za su shiga su fake. Ƙarshe suka sami wani kogon dutse suka shige a ciki suka fake. Suna a cikin wannan kogo na dutse, sai suna cikin wannan kogon dutse, sai wato wani dutse sakra, wani dutse ya gangaro ya gangaro sai ya kulle ƙofar nan da suka shiga, ya toshe ta. Suka yi suka yi suka yi su fita, suka kasa, babu yadda za a yi su iya ture wannan dutse su fita. Ƙarshe suka koma suna tambayar junansu, to yanzu fa ya za a yi? Daga ƙarshe suka ce, to babu abin da za mu sai dai mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki da kyawawan ayyukan da muke aikatawa mu gani, mu yi tawassuli zuwa ga Allah da kyakkyawan aikin da muka yi. Allah ta'ala lallai zai buɗe mana wannan ƙofa, za mu fita daga ciki. Na farkonsu ya zo ya ce, ya Allah, ka sani akwai wata yarinya da nake so, ina matuƙar santa fiye da yadda ɗan adam yake son mace, amma wannan yarinya take amincewa da ni. Ya Allah, ka san ina matuƙar santa. Wata rana wannan yarinya ta zo zuwa gare ni, tana da buƙata, ta ce in taimake ta. Na fitar da dinari 120, na ce ba zan ba ta ba sai in ta yadda da ni in yi fasikanci da ita. Yarinyar ta ce ta amince. Bayan har ya zauna a kan tsakiyan cinyoyinta, yarinyar nan ta kalle shi ta ce, ka ji tsoron Allah, kada ka buɗe zoben da ba bisa haƙƙinsa ba, wato kada ka yi abin da ba bisa aure ba, ba bisa haƙƙi ba, kada ka aikata alfasha tare da ni. Mutumin nan ya ce, ya Allah, sai na ji tsoronka a wannan lokaci, na tashi na ƙyale wannan yarinya, na kuma ɗebo waɗannan kuɗi na bata, na ma ƙara mata. Yarinyar nan ta tafi. Ya ce, ya Allah, in har ka san na yi wannan domin ka ne ba don kowa ba, ya Allah, ka buɗe mana wannan ƙofa mu fita daga ciki. Ubangiji ta'ala suna kallo suka ga wannan dutse ya gangara ya buɗe ta yadda kuma ba za su iya fita daga ciki ba. Na biyu ya zo ya ce, ya Allah, ka san ina da iyaye guda biyu, waɗannan iyaye nawa na kasance ba na shayar da ‘ya'yana, ba na ciyar da su komi sai bayan na tabbatar da iyayena sun ƙoshi. Ni ma ba na sha, ba na ci sai na tabbatar da sun ci sun ƙoshi. Ya ce, wata rana ya Allah, na je nemo itace, na yi nisa ban dawo da wuri ba, ko da na dawo na iske waɗannan iyaye nawa sun yi bacci, ga ‘ya'yana suna ta murgina murgina suna neman in ba su, amma na hana su, na tsaya ina jiran iyayen nan nawa su tashi daga bacci, ban tayar da su ba har sai lokacin da suka tashi da kansu, sannan na gabatar masu da wannan abin sha nasu suka shaya. Ya ce, ya Allah, wannan aiki kyakkyawa da na yi na girmama iyaye, na yin biyayya ga iyaye, ya Allah, in har na yi wannan aiki dan kai ne, Allah ka buɗe mana wannan ƙofa mu fita daga ciki. Allah ta'ala ya sa suna kallo sai wannan dutse ya ƙara buɗewa kaɗan ba tare da yadda za su iya fita ba kuma. Haka na ukun ya zo, shi ma ya ce, to, ya Allah, ka sani wata rana na nemi 'yan aiki, na ba su aiki, suka yi aiki suka gama, na zo ina baiwa kowa ladan aikin shi. Daga cikinsu wani ya tafi bai karɓi wannan ladar aikin nashi ba. Ko da ya tafi Wannan ladar aikin nashi ban cinye ta ba, sai na kama kasuwanci da ita, na sai abubuwa na dinga kiwata mashi, na dinga renon wannan dukiya tashi, har sai da ta zamanto garke da abubuwa na dukiyoyi masu tarin yawa. Wata rana wannan mutumi kwatsam sai gashi ya dawo, ya ce, ya bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ka bani haƙƙina. Ya ce sai na fito na ce, to kama daga nan duk dabbobin nan da kake gani na raƙuma da shanu da awaki da tumaki gaba ɗaya ka kora su, duk naka ne. Wannan ya ce, ya bawan Allah, kada ka yi mani izgilanci mana, ce ka ɗiba duk naka ne. Haka ya kora waɗannan dabbobi gaba ɗaya, ya ce ko ƙwara ɗaya bai bani ba. Ya ce, ya Allah, ni kuma na ƙyale shi ya tafi. Ya ce, ya Allah, idan har wannan aiki na yi shi ne domin ka, ya Allah, ka sa wannan waje ya buɗe mu fita daga ciki. Daga nan ƙofa ta buɗe, gaba ɗayansu suka fita suna tafiya. Ashe aikin ƙwarai abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake sauƙaƙe zafi na rayuwa da shi, abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake sauƙaƙe ƙunci na rayuwa da shi. Don haka ba abin da zami, ba abin da ya dace gare mu, ba wai mu zauna a tukuban mai tsire ko wuraren mai shayi mu dinga la'antar shugabanni, muna la'antar kawunanmu, muna hirarrakin da mu ba mu iya ɗaukan wani mataki ba. Aikin da za ka yi kawai ka koma zuwa ga Allah. Wallahi addu'an ka da za ka yi kawai ka ce, ya Allah, ka sauƙaƙe mana wannan hali da muke ciki, wallahi tallahi baka sani ba sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa da wannan addu'a taka, sai ka ga Allah ta'ala ya sanya ma al'umma wato sauƙi baki ɗaya saboda addu'an ka kai ƙwara ɗaya da kake gani. Rubba ash'atha aghbara law aqsama ala Allahi la abarra. Da yawa wani zaka gan shi gashi yayi gizau, yayi ƙura, kana ganin shi kaman ba kowa ba. Wallahi inda zai rantse ya ce Allah zai yi kaza, kuma sai kaga Allah ta'ala ya barrantar da shi wannan abin da ya ce Allah zai yi, kuma kaga ya aiwatar da shi. Don haka baka sani ba ko Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa da wannan addu'a taka. Ka buɗe baki ka ce, ya Allah, ka sauƙaƙe mana halin da muke ciki na rayuwa. Ka dage wajen taimako, kai ma ka taimaki wanda yake mabukaci ne, ka taimaka mashi. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wanda duk ya gusar da wani bakin ciki, wani kunci ga wani mumini a cikin kunci na rayuwar duniya, Ubangiji ta'ala sai ya gusar mashi da wani kunci na duniya da lahira sakamakon wannan ɗayan da ya yi. Ya ce wanda duk ya suturta mumini, Allah ta'ala zai suturta shi duniya da lahira. Wanda duk ya ciyar da mumini, Ubangiji ta'ala zai ciyar da shi duniya da lahira. Don haka ayyuka na alkhairi abubuwa ne masu sanya wato sauƙi a cikin rayuwa, masu kuma sanya Ubangiji ta'ala ya tsiratar da bawa daga cikin wani kunci da ya shiga a ciki. Mu dubi Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, lokacin da kifi ya haɗiye shi, Ubangiji ta'ala ya ce, falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Da ba dan Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ba ya kasance yana cikin masu yawan tasbihi, masu yawan ambatan Allah, Allah ya ce wallahi da ba dan wannan aiki da yake yi ba lalabitha fi batnihi, da ya zauna a cikin cikin wannan kifi ila yawmi yub'athun, har zuwa ranar alkiyama. Don haka wallahi in ba ku kasance cikin masu yawan ambatan Allah da komawa zuwa ga Allah ba, da yawan ayyuka na alkhairi ba, sai Allah ta'ala ya bar mutane cikin halin da suke ciki ila yau mai ba'athun. Allah ta'ala ya kare mu. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, da wannan ya kamata mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, mu yi rige-rige, mu yi rigegeniya a wajen ayyukan nan na alkhairi, mu kuma nemi sauƙi na rayuwarmu ta duniya da lahira daga Allah Maɗaukakin sarki. Mu sani cewa lokaci wucewa yake, kuma mutuwa tana nan a bayan kowa, kuma mutum bai san lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai kira shi ya koma zuwa gare shi ba. Ubangiji ta'ala yi mana muwafaka da ni da ku baki ɗaya akan ayyuka na alkhairi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. فقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.